ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Laraba 25 ga watan Zulhijja, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1442, wanda ya yi daidai da 4 ga watan 8 shekara ta 2021. Muna cikin darasin wannan risala ta Mahabbatun Rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baina al-ittiba'i wal ibtida' ta Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasi na uku a cikin darasin wannan risala, wanda bayan muqaddima da muka karanta ta malam yayi mana bayanin kuma sababban da yasa ya zaɓi wannan maudu'in, ma'ana ya rubuta wannan risalar. Sannan ya kawo mana abubuwa guda takwas muhimmai waɗanda su ne gaɓoɓin da zai yi magana a kansu a cikin wannan risalar. Mun yi magana akan gaba ta farko, wadda ita ce bayani akan menene soyayya kuma me ake nufi da san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan da bayani akan hukuncin san manzon Allah din sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan mun ji gaba ta uku wadda ta ƙunshi magana akan fa'idar san manzon Allah alaihi salatu wassalam, wanda malam ya kawo mana muhimman abubuwa guda biyu wanda mutum zai fa'idanta da su idan yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na farko shine zai ɗanɗani ɗanɗanon imani a cikin zuciyar shi da kuma aikin ɗa'a. Sannan abu na biyu zai kasance ya yi tarayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ranar alƙiyama. Waɗannan suna daga cikin muhimman fa'idoji da amfanin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan mun karanta gaba ta uku wadda ita ce bayani akan sabubban da suke ƙara san manzon Allah a cikin zuciyar bawa. Mun ji sababi na farko wanda ya ƙunshi sanin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake banta da su. Sannan mun ji abu na biyu daga cikin sabubban da suke haifar da ƙaruwar soyayyar manzon Allah shine yawan tuna manzon Allah ɗin da kuma sanin halayen manzon Allah da ɗabi'un shi. Sannan mun ji abu na uku daga cikin abubuwan da suke ƙara son manzon Allah a zuciyar mutum shine mutum ya tsaya ya ga irin yadda rayuwar manzon Allah da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam take. Sannan abu na huɗu daga cikin sabubban da suke ƙara soyayyar manzon Allah shine yawan salatin manzon Allah. Sannan mun ji abu na biyar wanda yake ƙara san manzon Allah a zuciyar mutum shine neman ilimi na shari'a. Waɗannan su ne abubuwan da malam ya kawo mana a dunkule guda biyar da cewa su ne sabubban da suke sanya ƙaruwar ƙaunar manzon Allah a zuciyar bawa. Za mu tashi a gaba ta biyar. Gaba ta biyar, malam ya ce mazahiru wa alamatu muhabbatin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗansu alamomi da dalilai akan san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Da waɗanne irin alamomi ne ko waɗanne irin dalilai ne wanda idan an gani za a iya gane cewa wane yana son manzon Allah ko kuma baya son manzon Allah? Ta ya za a iya ganewa? Menene alamomin da ake iya gane mai son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na gaskiya da su? Hubbun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muhaddadun bi alamatin. Malam ya ce san manzon Allah da ƙaunar manzon Allah an iyakance ta ne da wasu alamomi. Tana da iyaka, tana da wasu alamomi da aka sanya mata, tu'akkidu sidqahu, wanda suke ƙarfafa gaskiyar wanda yake da'awar san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mana akwai wasu alamomi da dalilai wanda da su ne ake iya gane cewa wane masoyin manzon Allah ne na gaske, wane kuma ba masoyin manzon Allah ba ne na gaske. Wa athar, kuma akwai waɗansu tasiri da alamomi tazharu ala man ittasafa bihi, wanda take bayyana ga duk wanda ya sifanti da san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za a ga waɗannan athar ɗin, za a ga waɗannan alamomin sun bayyana a tattare da shi. Da haka ba mujarradin magana bace kawai ta baki, tana ɗauke da alamomi wanda ake iya gane mai son manzon Allah ta waɗannan alamomi. Sannan wa bayyinat, san manzon Allah yana ɗauke da wasu hujjoji yuzhiru hal mudda'i, wanda yayi da'awar san manzon Allah zai bayyana waɗannan hujjojin a bayyana a gansu, hatta ya tamayyazu as-sadiqa min al-kadhib, har wanda yake da gaske zai bayyana, a tantance wanda yake na gaske da wanda yake na ƙarya, da waɗannan alamomin, da waɗannan hujjojin, da waɗannan bayanan da za a gani, da shine za a iya tantance wane ne na gaske, wane ne kuma na ƙarya. Wa ahammu hadhihi al-alamat wal athar, muhimmai mafi mahimmanci daga cikin waɗannan alamomin da waɗannan tasirin da suke bayyana ga wanda yake son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mafi mahimmancin alamomi na farko, alama ta farko, imtithalu awamirihi wajtinabu nawahihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine a ga mutum yana aikata umarnin manzon Allah kuma yana nisantar abin da manzon Allah ya hana. To wannan ita ce alama ta farko daga cikin alamomi waɗanda suke nuna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa hadha huwa aqwa shahidin ala sidqil hubbi. Mala ya ce wannan shine mafi ƙarfin dalili, mafi ƙarfin shaida da yake tabbatar da gaskiyar soyayya. Duk soyayyar da aka gina ta akan saba umarni, to wannan ba soyayyar gaskiya bace. Da haka wannan bin umarnin manzon Allah, in ya ce ayi ayi, in ya ce a bari a bari, wannan shine mafi ƙarfin hujja da mutum zai iya kafawa akan cewa yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'ana saboda san da yake yi ma manzon Allah, duk abin da manzon Allah ya ce yayi zai yi, duk abin da manzon Allah ya hana ya ce kada a yi ba zai aikata ba. To wannan shine mafi ƙarfin hujja da dalili akan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa illa, in ba haka ba, in dai ba a samu bin umarni da nisantar abin da aka hana ba, takunu da'awa kadhiba, da'awar san za ta zama ta ƙarya ce. Duk wanda ya da'awar san manzon Allah kuma manzon Allah zai ce ayi ya saba, manzon Allah zai ce a bari kuma ya aikata, to wannan da'awa ce wadda take kadhiba, da'awa ce ta ƙarya. Babu gaskiya akan san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikinta. Qala al-qadi Iyad, al-imam al-qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi rahimahullahu ta'ala al-Maliki, yana faɗa a cikin littafin shi shahararre Ash-Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa.
Alqadi Iyad yake cewa fasadiqu fi hubbin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk wanda yake da gaske yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake da gaske yana masoyin manzon Allah ne, man tazharu alamatu dhalika alaihi, shine wanda alamomin son manzon Allah din za su bayyana a gare shi. Ana duk wanda da gaske yana son manzon Allah, za a iya gane mai son manzon Allah ne ta hanyar ganin alamomin son manzon Allah sun bayyana a tattare da shi. Wa awwaluha, farkon waɗannan alamomin, alama ta farko daga cikin alamomi da suke nuna son manzon Allah, al-iktida'u bihi, shine koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A ga mutum yana iyakar ƙoƙarin shi wurin koyi da manzon Allah, kwaikwayon manzon Allah a cikin rayuwar shi, wasti'malu sunnatihi, da kuma yin aiki da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk inda aka ce mai wannan abin sunna ce ta manzon Allah, to za a ga yana ƙoƙarin aiki da ita. Wattiba'u aqwalihi wa af'alihi, da kuma koyi da ayyukan manzon Allah da maganganun manzon Allah. Wata'addubu bi adabihi, da kuma ƙoƙarin ladabtuwa da irin ladubba na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wani abu da manzon Allah zai yi, ka san waɗanne ladubba manzon Allah yake yi wurin aikata wannan abin. Fi usrihi wa yusrihi, kuma a ga mutum yana yin wannan a cikin tsanani da sauƙi, ko a wani hali yake. Ba in ya shiga tsanani ya ga zai wahala sai ya aje sunna ba, ya kama bin abin da ya ga dama, sai ya samu ya tsallake sannan ya dawo hanya. Ko kuma in yana cikin yalwa zai aje, sai ya dawo cikin tsanani sai ya dawo riko da sunna. A'a, na gaskiya, wanda yake mai gaskiyar san manzon Allah, ana ganin waɗannan alamomin a tattare da shi fi usrihi wa yusrihi, a cikin tsanani da kuma cikin sauƙi, babu bambanci, ko a wane yanayi yake za a ga koyi da biyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine abin da al-Imam al-Qadi Iyad rahimahullahu ta'ala ya faɗa akan cewa wannan shine farkon alama wadda take nuna cewa mutum yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko baya son manzon Allah. Da wannan alamar ake fara ganewa. Da haka duk yanda mutum ya kai cewa yana son manzon Allah, yana ƙaunar manzon Allah, yana kaza, ko me zai yi, idan babu wannan alama a tattare da shi, to wannan son na ƙarya ne, ba so ba ne wanda yake na gaskiya. Mala ya ce fa aina nahnu min tanfidhi awamirihi wajtinabi nawahi. Mu a wane matsayi muke wurin zartar da umarnin manzon Allah da kuma nisantar abin da manzon Allah ya hana? Ma'ana da wannan za mu iya gane menene matsayinmu a wurin son manzon Allah. Shin muna son manzon Allah ko ba ma so? Da sai mu auna mu ga aina nahnu min tanfidhi awamirihi wajtinabi nawahi, wane matsayi muke wurin bin umarnin manzon Allah da kuma nisantar abin da manzon Allah ya hana. Wa huwa alqa'ilu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alhalin shi manzon Allah din da kanshi shine yake cewa ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, abin da na hana ku aikatawa to ku nisance shi. Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu masatatum, abin da kuma na umarce ku ku zo ku aikata shi iyakar iyawarku. Da haka wannan umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a wuri ɗaya kuma alama ce daga cikin manya-manyan alamomi na nuna son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisin ya Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Alama ta farko kenan da za a iya gane mai son manzon Allah, ko kuma mutum zai iya gane cewa shi yana son manzon Allah ko baya so. Alama ta biyu, Mala ya ce ittiba'u sunnatihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alama ta biyu bayan bin umarnin manzon Allah da nisantar abin da ya hana, alama ta biyu ita ce bin sunnar Manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ya gabata a cikin bayanin Alqadi Iyad da malam ya nakalto mana, ya haɗa wancan ɗin da kuma wannan, da cewa duka suna cikin muhimman alamomi na farko da ake gane son manzon Allah da su, shine bin sunna. A ga mutum akan sunnar Manzon Allah sau da ƙafa, ba shi da wata hanya da yake bi, bai bin hanyar wane ko hanyar wane ko ƙungiyar wane ko ƙungiyar wane. Abin da yake gaban shi shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haƙiƙa ya kasance muku kyakkyawar abun koyi dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bana kuna da kyakkyawan abun koyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya aiko shi domin a yi koyi da shi. Da haka shi kaɗai ne wanda Allah maɗaukacin sarki ya aje shi a wannan matsayin, cewa ka kalli duk abin da yake aikatawa kai ma ka aikata da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan yana nuna bin sunnar Manzon Allah alama ce daga cikin alamomi na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alama ta uku daga cikin alamomi da suke nuna cewa mutum yana son manzon Allah shine at-tahakumu ila shari'atihi fi jami'i shu'unil hayat, mai da al'amari na hukunci zuwa ga shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin dukkan al'amuran rayuwar mutum. Ma'ana duk wani abu da zai koma zuwa gare shi na shari'a, ya zama wannan abin shari'ar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Baya komawa zuwa ga wata shari'a in ba ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan alama ce daga cikin alamomi na san manzon Allah da ƙaunar shi. Da haka ya zama hukuncin ka da duk abin da zaka zartar, kana gina shi ne akan hukuncin Allah da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Da haka wannan yana nuni akan ƙaunar manzon Allah da kuma soyayya gare shi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Allah yana rantsuwa, yana cewa wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minuna, mutane ba za su taɓa zama masu imani ba, hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, har sai sun sa ka ka zama alƙali akan duk wani abu da yake faruwa a tsakaninsu. Bana duk wani abu da ya faru tsakanin mutane, to za su koma ne zuwa ga shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In an yi saɓani, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, to za a koma zuwa ga shari'ar manzon Allah. Me manzon Allah ya ce, me manzon Allah ya zo da shi, to wannan shine hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Haka kuma al'amura na hukunce hukunce na alƙalanci, ya zama duk wani abin da za a yi hukunci da shi, to mutum zai koma ne inda za a yi mai hukunci da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba zai kai kanshi inda za a yi mai hukunci da abin da yake saɓanin na Allah da na manzon Allah ba. Wannan alama ce daga cikin alamomi da suke nuna cewa mutum yana son manzon Allah. Da haka duk wanda yake son manzon Allah bai taɓa yadda ya ɗauke hukunci daga hukuncin Allah ya kai hukunci zuwa ga wani hukunci wanda ba na Allah ba, wanda ya saba ma na manzon Allah. Da haka gwargwadon ƙaunar mutum da manzon Allah, gwargwadon komawar shi da hukunce-hukunce da zartar da al'amura da yanke musu zuwa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Sai dalili na huɗu ko alama ta huɗu daga cikin alamomi da suke nuna ƙaunar manzon Allah da san manzon Allah shine ash-shauqu ila ma'rifati shari'atihi bi talabi al-ilmi an-nafi' min al-kitabi was sunnah. Mutum yaji yana shauƙi, yana ƙaunar san sanin shari'ar manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana tsananin shauƙi ya ga cewa ya san shari'ar manzon Allah. Ta yaya mutum zai san shari'ar manzon Allah ɗin? Bi talabil ilmin nafi', ta hanyar neman ilimi mai amfani.
Ya tashi ya je neman ilimi ido rufe, saboda me? Saboda yana shauƙin sanin shari'ar manzon Allah. Ita kuma shari'ar manzon Allah ba a sanin ta sai ta hanyar ilimi. In ba ta hanyar neman ilimi ba, ba zai yiwu a san shari'ar manzon Allah ba. Ba wani mutum da zai zauna yana zaune kawai ya zama mai ilimi. Ba wani laƙani da za a ba wani mutum a duniya kawai ya tashi ya zama malami, ya zama mai ilimi, ya san shari'ar manzon Allah. Duk wanda ya wannan da'awar ƙarya yake yi, maƙaryaci ne. Da haka ana sanin shari'ar manzon Allah ne ta hanyar neman ilimi. Neman ilimi kuma tashi ake yi a nema. Babu wani mutum wanda rana ɗaya kawai Allah ya tayar da shi ya mai da shi mai ilimi. Da haka ilimi tashi ake yi a nema. Har annabawan Allah idan za su nemi ilimi tashi suke yi, sai sun wahala sannan suke samun ilimi. Annabi Musa Allah tura shi ya je nemi ilimi, amma ya ce laqad laqina min safarina hadha nasaba. Mun haɗu da wahala a wannan tafiyar tamu. Tafiyar me? Tafiyar neman ilimi. Zai je nemi ilimi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kanshi sai da aka yi mai shiri cewa inna sanulqi alayka qawlan thaqila, ka tashi kai shiri. Qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Ka tashi kai qiyamul layli, kai shirin karɓan wahayi, saboda ba abu ba ne mai sauƙi. Da haka aka ce mai inna sanulqi alayka qawlan thaqilan, za mu saukar maka da wata magana mai nauyi, mai wahala. Shi yasa lokacin da mala'ika Jibril ya zo da fara saukar da wahayin, manzo Allah ya ce sai da ya kama ni ya matse ni, hatta balaga minni aljahad, har sai da na wahala, na shawuya da wannan matse ni da yayi, saboda za a ilmantar da shi ilimi. Da haka dole mutum yana so ya san shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana buƙatar ya tashi ya nemi ilimi. Ilimin kuma ya ce minal kitabi was sunna, ya nemi ilimin sanin alƙur'ani da kuma sanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da wannan hanyar ake samun ilimi. Wannan shine haƙiƙanin ilimi, alƙur'ani da sunna. Da haka wannan shauƙin ka ji kana son ka san shari'ar manzon Allah, ka ji kana so ka san hukunce-hukuncen Allah, kana so ka san menene a cikin saƙon da manzon Allah ya zo da shi, wannan alama ce daga cikin alamomi na san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma ka ɗauki alƙur'ani ka rufe kawai ka aje, kai da alƙur'ani sai wata matsala ta taso maka, ba abin da yake haɗa ka da shi sai dai a sauke ma ƙur'ani in ka shiga bala'i ko ka shiga matsala. Wannan alama ce ta cewa babu san manzon Allah a cikin zuciyar bawa. Duk wanda yake son manzon Allah kuma aka ce ga saƙon da manzon Allah ya zo da shi, bai taɓa yiwuwa haka kawai ya ɗauki saƙon ya aje, ba shi ba abin da ya haɗa shi da wannan saƙon. Baya ƙoƙarin sanin menene abin da saƙon ya ƙunsa, menene abubuwan da aka rubuta, me ake nufi da shi. Wannan alama ce ta cewa babu son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a zuciyar mutum. Duk wanda yake son manzon Allah za a ga shauƙi. Shi yasa ya ce shauƙi, ma'ana yana tsananin ƙagara da sanya san shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san hukunce-hukuncen tsarki, ya san hukunce-hukuncen sallah, ya san hukunce-hukuncen sauran mu'amaloli, ciniki da wane ne, duk wani abu na rayuwar shi yana shauƙin ya san meye hukuncin manzon Allah akan wannan abin. To wannan ya nuna cewa yana ƙaunar manzon Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ya ji zai yi abu bai so ma a zo a karanta mai ga abin da manzon Allah ya ce, yana jin wannan zai kawo mai cikas a al'amuran shi. To wannan alama ce, ko da ya fi kowa da awar cewa shi masoyin manzon Allah ne, wannan alama ce ta cewa ƙarya yake yi, baya son manzon Allah. Sai abu na biyar daga cikin alamomi na son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mahabbatu man ahabba wa adawatu man ada. Mutum yaji yana son duk wanda manzon Allah yake son shi, kuma yana ƙin duk wanda manzon Allah yake ƙi. Ka ji zuciyarka duk abin da aka ce manzon Allah yana so, kana son wannan abin.
Idan mutane ne ka ji an ce manzon Allah yana son wane da wane da wane, to dole ka ji zuciyarka tana son waɗannan da manzon Allah yake so. Alama ce ta cewa kana son manzon Allah. Haka kuma ka ji an ce manzon Allah baya son kaza, baya son wane da wane da wane, ka ji kai ma baka son waɗannan ɗin saboda manzon Allah baya son su. To wannan alama ce ta cewa kana son manzon Allah. Haka duk wani abu ba mutane ba, a ce ga wani wuri manzon Allah yana son wurin, manzon Allah yana son masallaci, ka ji kana son masallaci a zuciyarka. Manzon Allah yana son kaza, ka ji kai ma kana son kaza. Manzon Allah yana son tufafi iri kaza, ka ji kai ma kana son tufafi iri kaza. Manzon Allah yana son abinci iri kaza, ka ji kai ma kana son abinci iri kaza. Duka wannan alama ce daga cikin alamomi da suke nuna cewa kana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka kuma ka ji manzon Allah bai son wuri kaza, ko bai son gari kaza, ko bai son tufafi iri kaza, ko bai son abinci iri kaza, ka ji kai ma baka son wannan abin saboda manzon Allah baya so. Wannan duka alama ce ta son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka idan mutum zai ƙaunaci mutane, ya ƙaunaci waɗanda manzon Allah yake ƙauna. Idan zai ƙaunaci wurare, ya ƙaunaci wuraren da manzon Allah yake ƙauna. Idan zai ƙaunaci abubuwa, ya ƙaunaci abubuwan da manzon Allah yake ƙauna. Haka ma idan zai ƙi, wannan alama ce daga cikin alamomi na son manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wa khassatan mahabbatu qarabatihi wa azwajihi wa ashabihi, musamman ƙaunar dangin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mutum ya ƙaunace su saboda ƴan uwan manzon Allah ne, saboda jinin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana son su saboda wannan, yana son su saboda dangantakarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'ana yana ƙaunar abin da manzon Allah yake ƙauna, haka kuma yana ƙaunar duk abin da yake da alaƙa da manzon Allah ɗin. Da haka duk wani wanda aka ce wannan yana da haɗi na dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ji yana ƙaunar shi saboda wannan. Yana ƙaunar ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana ƙaunar jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana ƙaunar baffannin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kawunnan shi da gwaggwannin shi, duka yana ƙaunar su saboda suna da alaƙa da dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Taba'an wannan yana da alaƙa da waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin wanda bai yi imani da manzon Allah ba, alaƙa da dangantaka ta jini ba za ta amfanar da shi da komai ba. Haka ba zai yiwu mutum ya so wani kafiri saboda yana da dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Ba zai yiwu mutum ya so Abu Lahab saboda Abu Lahab baffan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, ba zai yiwu ba. Saboda me? Saboda alaƙa kuma ta addini ita kuma ta yanke wannan alaƙa, ta yanke wannan dangantaka. Amma duk wanda ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zaka so shi saboda imanin shi, sannan kuma zaka so shi ƙari saboda dangantakar shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka dole mutum ya so duk abin da manzon Allah yake so. Manzon Allah yana son dangin shi, yana son ƴaƴan shi da jikokin shi da sauran dangin shi, ƴan uwan mahaifan shi da yayye da ƙanne maza da mata, wanda suka yi imani da shi, manzon Allah yana son su, yana kulawa da su. Da haka mutum zai so su saboda wannan ƙaunar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake musu. Wa azwajihi, haka matan manzon Allah alaihi salatu wassalam, mutum zai ƙaunace su saboda me? Saboda matan manzon Allah ne, manzon Allah yana son su. Babu wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aura ba dan yana son ta ba. Dukkan su manzon Allah ya aure su yana son su. Da haka za a so su saboda me? Saboda san da manzon Allah alaihi salatu wassalam yake musu.
Za a so su saboda san da manzon Allah yake musu, alama cewa muna son manzon Allah, mu so abin da yake so. Da haka ba zai yiwu ka so manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sannan kuma ka yi ƙiyayya da dangin manzon Allah da iyalan manzon Allah ba. Ka ce kana son manzon Allah amma dangin shi ne baka so, ko ƴaƴan shi ne baka so, ko jikokin shi ne baka so, ko kuma a'a kana son manzon Allah amma matan shi ne baka so. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Da haka idan kana son manzon Allah dole ne ka so abin da yake so. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai taɓa yiwuwa ya so abin da bai halatta a so shi ba. Ko zai yiwu manzon Allah ya so abin da bai halatta a so shi ba? Ba zai yiwu ba manzon Allah ya so abin da bai halatta a so shi ba. Shi yasa duk abin da ya so, to san wannan abin addini ne, san wannan abin shari'a ne, saboda baya son wani abu sai abin da shari'a ta yadda a so shi. Da haka manzon Allah yana son dangin shi da iyalan shi, yana son matan shi. Da haka son su shari'a ne, son su ibada ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya so su. Da haka ba zai yi ka ce kana son wani ɓangare ba ka son wani ɓangare ba. Wanda ya ce yana son matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam amma baya son iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan yana cikin afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Yayi kamanceceniya da Yahudawa kenan a wurin imani da wani ɓangare da kafirce ma wani ɓangare. Haka wanda ya ce yana ƙaunar iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam amma yana ƙin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shi ma ya shiga cikin afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Sai ya kaskanta a duniya kuma sai ya kaskanta ranar alkiyama. Wanda kuma wannan waƙi'i a aikace yana nuna haka. Duk wanda ya ƙiyayya da iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya kaskanta a duniya kuma sai ya kaskanta a lahira. Haka kuma duk wanda ya ƙiyayya ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya kaskanta a duniya kuma sai ya kaskanta a lahira. Saboda ya raba abin da Allah madaukakin sarki ya hada. Da haka ya ce fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Da haka kaskanci ne duniya da lahira. Da haka dole mutum ya zama kaman muminai, kaman musulmi gaba ɗaya. Kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Kamar yadda annabawa al'ummar manzon Allah ba sa rabawa, dukkan annabawa sun yi imani da su. Haka kuma akan abin da ya shafi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ƙauna yake so, Ahlus sunna duka sun yi imani da duk abin da manzon Allah yake so kuma suna so, ba sa rabawa su ce suna son wannan ɓangaren ba sa son wannan ɓangaren, ba su da wani ɓangare a ciki. Dukkaninsu manzon Allah yana son su, dukkansu kuma suna son su saboda manzon Allah yana son su. Wa azwajihi wa ashabihi, haka kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su ma za a so su saboda manzon Allah yana son su, za a so su saboda san su da manzon Allah yake yi. Da haka san abin da manzon Allah yake so alama ce ta cewa kana son manzon Allah. Ba zai yiwu a ce manzon Allah yana son su ba, kai kuma kana ƙin su kuma kana son manzon Allah. Bai taɓa haɗuwa wannan. Masoyin masoyinka ya zama mai kenan? Ya zama masoyinka. Masoyin maƙiyinka fa ya zama maƙiyinka. Ta yaya manzon Allah yana son sahabban shi da matan shi da dangin shi, kuma kai kana ƙin su, kuma kai kana son manzon Allah? Bai taɓa yiwuwa. Duk masoyin maƙiyinka dole ya zama maƙiyinka. Dole masoyin maƙiyinka maƙiyinka ne. Da haka ba zai yiwu ba, ko dai ka zama kana son su kuma kana son manzon Allah, ko kuma ya zama kana son baka son manzon Allah don haka baka son su, ko kuma baka son su Rashin son su sai ya sa ka ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda su maƙiyanka ne, shi kuma yana son maƙiyanka. Da haka ba zai haɗu ka zama kana son, kana ƙin su kuma kana son manzon Allah alaihi salatu wassalam ba. Haka duk wanda ya da'awar ƙin dangin manzon Allah, ko ya da'awar ƙin matan manzon Allah, ko ya da'awar ƙin sahabban manzon Allah, sannan kuma a wuri ɗaya ya zo ya da'awar son manzon Allah, wannan waƙi'i ƙarya ne wanda take babu wani mai hankali da wannan ƙaryar za ta ɓoye a gare shi. Domin dukkan masu hankali gaba ɗaya sun yi ittifaƙi cewa duk masoyin maƙiyinka kana sa shi a layin maƙiyanka ne, ba ka sa shi a layin masoyanka. Da aka san manzon Allah, alama daga cikin alamomin shi shine ka so abin da manzon Allah yake so, ka ƙi kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ƙi. Da haka daga lokacin da ka je ka ɗauki waɗansu mutane waɗanda manzon Allah yake son su ka sa su a matsayin abokan ƙiyayyarka, to alama ce ta cewa kai maƙiyin manzon Allah ne. Haka kuma a lokacin da ka ɗauko wasu mutane waɗanda manzon Allah yake ƙin su, baya son su, kai kuma ka mai da su masoyanka, to alama ce ta cewa kai maƙiyin manzon Allah ne. Domin kai yanzu kana soyayya da abokan gabar manzon Allah, da haka kai ma ka zama abokin gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka dole sai mutum ya ɗauki waɗannan ɓangarorin guda biyu gaba ɗaya. Ka so waɗanda manzon Allah yake so, ka ƙi waɗanda manzon Allah yake ƙi. Bai yiwuwa ka ɗauko wani kafiri ka sa ƙaunar shi da san shi a zuciyarka, ko wani fasiki ka sa san shi a zuciyarka, kuma a wuri ɗaya ka ce kana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan da'awa ce wadda take a duk mai hankali ba zai karɓe ta ba. Da haka wannan ita ce alama ta biyar. Alama ta shida daga cikin alamomi da suke nuna san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, nasru sunnatihi wa dhabbu an shari'atihi. Taimakon sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma kare shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Taimakon sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shafi ɓangarori da yawa. Daga cikin muhimman ɓangarorin taimaka ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine karantar da sunnonin manzon Allah ɗin. A karantar da hadisan manzon Allah, a ɗauko littattafai na hadisai na manzon Allah a karantar da al'umma. Wannan yana cikin taimaka ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta yadda ba za ta ɓace a cikin al'umma ba. Sannan yana daga cikin taimakon sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine neman ilimin sunnar Manzon Allah ɗin. Mutum ya je ya koyi sunnar, ya koyi hadisan manzon Allah ɗin, ya yi aiki da su. Wannan yana daga cikin taimakon sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan yana daga cikin taimakon sunnar Manzon Allah yaɗa ta a cikin al'umma. Yaɗa sunnar. Zai iya yiwa mutum ba zai iya karantar da sunnar ba, amma zai iya ɗaukan inda aka karantar da sunnar ya isar da shi inda mutane za su amfana. Wannan duka yana daga cikin nasru sunnatihi, taimaka ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan yana daga cikin taimaka ma sunnar Manzon Allah ɗin shine ƙoƙarin aiki da sunnonin manzon Allah. Mutum ya tsaya tsayin daka ya raya sunna. Ga wata sunna tana nema ta ɓace a cikin mutane, ba sa aiki da ita, ya ƙoƙari ya raya ta, ya aikata ta a aikace, a dawo da ita ta rinƙa aiki a cikin mutane. Wannan yana daga cikin nasru sunnatihi, taimaka ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta yanda ga sunnoni da yawa a cikin mutane wanda sun ɓace, ba a jin su, ba a jin ɗuriyar su. To ƙoƙarin raya wa'annan sunnonin na manzon Allah yana daga cikin taimaka ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana daga cikin taimaka ma sunna yaɗa littattafan sunna. Ka yi amfani da dukiyarka idan baka da ilimin da zaka karantar da sunna, ka sai littattafai waɗanda suke na sunnar Manzon Allah ka raba ma mutane su amfana da waɗannan littattafan. Ka je majalisan da ake karantar da sunna ka siye kwafi na littattafai ka raba ma mutane su rinka amfanuwa da waɗannan littattafan.
Duka wannan yana cikin nasru sunnatihi, taimakon sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka gwargwadon yadda san manzon Allah yake a zuciyar mutum, gwargwadon yadda yake tsayuwa wurin taimakon sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wadhabbu an shari'atihi, da kuma kare shari'ar manzon Allah. Duk wani abu da aka taho da shi zai taɓa shari'a, mutum ya tsaya tsayin daka iyakar iyawar shi. Akwai wanda da ƙarfin shi ne zai yi, ƙarfi zai sa ƙarfin jiki ya yi maganin wannan abin da zai taɓa addinin shari'ar. Akwai kuma wanda baki ne zai yi amfani da shi da ilimi ya kora wannan abin, ya yi maganin abin da zai taɓa shari'ar. Akwai kuma wanda mulki zai ke da shi, yana da mulki da iko da zai yi ƙoƙari ya kare wani abu wanda zai taɓa shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duka wannan yana cikin kare sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kare shari'ar shi. Duk wani abu da aka ga zai taɓa shari'a, a kare shi. A samu waɗanda su ne za su zama harasul hudud, masu tsaron kan iyaka na shari'a, wanda babu wanda ya isa ya tsallako iyakar da wani abu wanda ya saba ma shari'a. Wanda shine aikin malamai na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsaron iyaka. Kana taɓa wani abu, kana tsallako da wani abu, za a ce wannan bid'a ne a addini. Kawo dalili, ina manzon Allah ya ce ayi, ina Allah ya ce ayi. Idan babu, a fitar da shi, a kore shi, bid'a ne. Wannan shine azabbu an shari'atihi, tsare shari'ar manzon Allah din kenan. Duk wanda zai shigo da wani abu wanda baya ciki, kowaye, a taka mai burki, a kora abin. Ba a jin nauyin kowa a tsaron iyaka na shari'ar addinin musulunci. Da rashin tsaron iyakan ne shari'a take gurɓacewa, take lalacewa. A zuba abin da baya ciki, a ɗebo gurɓatattun abubuwa a sa. Amma idan akwai 'yan tsaron iyaka wanda kowaye ya ɗauko wani abu ya zo da shi, za su taka mai birki, za su fito su yi bayani: wannan abin bida'a ne, wannan abin ba musulunci ba ne, ba sunna ba ne, wannan abin al'ada ne, gargajiya ne, a faɗa ma mutane su gane. To daga nan sai shari'a sai ta samu gata. Amma in dai babu wannan tsaron, to yanzu nan shari'a za ta gurɓata. Kowa ya rinka ɗebo abin da ya ga dama yana zubawa a cikin addini da sunan addinin kuma. Da haka abin zai ta tafiya har a ɗauko kafirci tsantsa ana zubawa da sunan addini ake yi. Saboda me? Saboda babu cikakken tsaro da ake ba shari'ar. Ba a tsayawa tsayin daka tun abu in ya faro ɗan kaɗan, a samu wanda za su tsaya tsayin daka su fuskanci wannan abin. Wasu da an fara magana sai su rinka da komai an ce da an yi abu komai bid'a, komai kaza, komai kaza. Suna ganin wannan wani tsanani ne a addini, wani takura ne a addini. Ba san wannan shine yake buɗe ƙofar da kuma addinin gaba ɗaya zai zo ya gurɓata ba. Da haka idan kana son manzon Allah, kana ƙaunar manzon Allah, dole ne a ga kana taimakon sunnar shi, kuma dole ne a ganka a sahun gaba wurin ba da tsaro da kariya akan shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta kowane irin hali, kowa da akwai gwargwadon abin da zai iya wurin ba da kariya ga shari'a. Ba muhimmi a ba da kariya da shari'a fiye da tsayawa da neman ilimin shari'a. Ba abin da ya kai wannan ba da kariya da shari'a, domin ba abin da yake gurɓata shari'a irin jahiltar shari'ar. Amma idan mutum ya san shari'ar, ya san ilimin shari'ar, a matakin farko ko shi kaɗai kawai an samu kariya da shari'a ta wannan ɓangaren. Ba za a samu matsalar shigo ma shari'a ta ɓangaren shi ba, saboda shi ya san menene shari'ar. Amma duk wanda ya zauna da jahilci, to ya ba da kafa da za a iya shigo ma shari'a ta ɓangaren shi. Da haka tsaron shari'a da kuma taimakon sunnar Manzon Allah alama ce da take nuna cewa wannan mutumin yana son manzon Allah, yana ƙaunar shi. Shi yasa da duk wani abu da zai je ya taɓa sunnar Manzon Allah ko ya taɓa shari'a, to ba a taɓa zaman lafiya da shi. To wannan alama ce ta ƙaunar manzon Allah da son manzon Allah. Amma ya zama ana taɓa shigo da bid'o'i a addini, hankalinka a kwance, Ana shigo da abubuwa a shari'ar manzon Allah kuma hankalinka a kwance, kana cewa kowa a bashi da ra'ayin shi, kowa ya riƙe nashi, addini ne fahimta ce, kowa ya fahimci nashi. Wannan alama ce ta cewa baka kama hanyar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Duk wanda yake ƙaunar manzon Allah bai yadda manzon Allah ya zo ya wahala ya aiki ya gama, sannan ya yadda kuma aikin manzon Allah ya zo ya samu tangarɗa a rayuwar shi yana da rai. Bai taɓa yadda da wannan. Da haka alamar san manzon Allah baka taɓa yadda a zo da wani abu wanda ya taɓa shari'ar shi. Qala al-qadi Iyad, al-imam al-qadi Iyad ibn Musa rahimahullahu ta'ala yana cewa wa min mahabbatihi, yana daga cikin san manzon Allah, nusratu sunnatihi, taimakon sunnar Manzon Allah, wa dhabbu an shari'atihi, da kuma kare shari'ar manzon Allah. Wannan shine lafazin abin da al-qadi Iyad rahimahullahu ta'ala ya faɗa, kamar yadda Imam an-Nawawi ya nakalto a cikin sharhin Sahihu Muslim. Da haka wannan alama ce daga cikin alamomi na san manzon Allah alaihi salatu wassalam. Alama ta bakwai da take nuna cewa mutum yana son manzon Allah shine as-salatu wassalamu alaihi inda dhikrihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Salati da sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam duk lokacin da aka ambace shi. Duk lokacin da kaji an kira sunan manzon Allah zaka ce sallallahu alaihi wa sallam, zaka yi mai salati. Wannan alama ce ta cewa kana son manzon Allah. Wanda yake son manzon Allah ko so dubu za a ambaci manzon Allah ba zai gaji da yi mai salati ba. Bakin shi bai gajiya da maimaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam duk lokacin da aka ambace shi. Da aka gwargwadon soyayyar mutum da manzon Allah, gwargwadon yadda yake jin maimaita salatin duk lokacin da aka ambaci manzon Allah, ko ma haka kawai ya rinka yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka salati yana daga cikin alamomi na ƙauna. Yawan ambato yana daga cikin alamomi na ƙauna. Wanda ya fi kowa ƙaunar manzon Allah ta hanyar salati shine wanda yake ma manzon Allah irin salatin da manzon Allah ya koyar. Duk duniya ba wanda zai iya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati irin salatin da manzon Allah ya koyar. Don manzon Allah ya fi kowa sanin Allah, sannan kuma bayan Allah ya fi kowa sanin kanshi, ya fi kuma kowa sanin abin da Allah yake so ya yarda da shi, sannan kuma ya fi kowa tausayi da nasiha ga al'umma. Bai taɓa ba mutane abu alhalin kuma akwai wanda ya fi wannan falala. Duk wanda ka ga manzon Allah ya bayar to ƙarshe kenan, na ƙarshe kenan. Duk wanda ya yarda cewa manzon Allah zai iya bayar da wanda za a yi, wani ya zo ya ba da wanda ya fi na manzon Allah, to wannan akwai matsala a cikin hankalin shi. Ba wai maganar ma sanin ilimi ko addini ba, akwai matsala a cikin hankalin shi. Domin duk wanda ya san manzon Allah ya san manzon Allah ya fi kowa tausayin al'umma, ya fi kowa son alkhairi ga al'umma. Da haka duk abin da yake kawo ma al'umma shi yana kawo musu abin da yake babu irin shi. To ta yaya manzon Allah zai ce ga yadda za a yi min salati, sannan wani mutum ya zo ma da wani salati ya ce shi ne ya fi na manzon Allah ko ya fi kowane salati a bayan ƙasa, kuma ka riƙe wannan salatin kai ta yi ba ji ba gani, ka aja wancan na manzon Allah da ya yi a matsayin wancan ya fi na manzon Allah. Kuma da wannan da kake yin kuma wai kana nuna wannan shine tsananin ƙaunar manzon Allah ɗin, ka fi kowa ƙaunar manzon Allah, saboda kai kana mai wani salati na musamman. Bana ai kai tsaye sai dai a kai mutum gidan mahaukata a binciki ƙwaƙwalwar shi a gani. Ba wani mai hankali da zai iya karɓan wannan, sai dai mai hankalin da bai san manzon Allah ba zai iya karɓa. Yana da hankali amma bai san waye manzon Allah ba, kuma bai san irin yadda manzon Allah yake ji da al'ummar shi ba. To wannan an bashi zai iya karɓa.
Ya ce ga wani ya yi mafarki ko ga wani waliyi ya zo mai da wani salati wanda ya fi na manzan Allah, in ka maimaita zai baka, za ka samu lada kaza da daraja kaza, alhalin ga wadda manzan Allah ya zo da shi. Haka babu wani mai hankali da zai iya karɓan wannan in dai ya san waye manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Yazo da abu kuma wani ya zo da wanda ya fi nashi, bai taɓa yiwuwa wannan, ba wani hankali da zai iya karɓan wannan. Da haka duk wanda ya da'awar cewa ga wani salati da ya fi na manzan Allah, ya fi salatin da manzan Allah ya koyar, kuma ya da'awar san manzan Allah, wannan munafiki ne kai tsaye. Munafiki ne a da'awar soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan in dai da gaske kana son manzan Allah, ba yadda za a yi ko ka yadda wancan yafi, ka fifita wancan ɗin akan wanda ya fito daga lafazin bakin manzan Allah, ka fifita wani akan shi. In dai kana son manzan Allah, a ɗauka ma wani zai iya fin na manzan Allah, to tsananin ƙaunarka da manzan Allah ba za ta bakka ka aja na lafazin shi ba, ka ɗauki wancan koda ya fi. To ta yaya za ka zo kai da'awar son manzan Allah kuma ka aja nashi salatin, ka ɗauki wani kana yi daban wanda ba nashi ba? Na mafarki ma da ba a san mafarkin na shaiɗan ne ko na aljanu ne ko na meye ba uku. Haka yawan salatin manzon Allah yana cikin alamomin ƙaunar manzon Allah, amma wane salatin? Salatin gaske. Salatin gaske, yin salatin da manzon Allah ya koyar da yawan lazimtar shi alama ce ta cewa eh, da gaske san manzon Allah ne. Amma an ka riƙe na wani kana ta yi, sai mu ɗauka kana yi saboda kana son wancan da ya zo maka da salatin ne kawai. Inda ba shi ya zo da shi ba, to wannan ɗin wanda ake da shi a ƙasa ba za ka yi ta yawan yi ba. Kuma a haka waƙi yake nunawa. Baya ya mutum bai yawaita yin wanda manzon Allah ya zo da shi, ya riƙe na wani yana ta yi saboda son wannan ɗin da ya zo da wannan salatin ne kenan, ba saboda son manzon Allah ba. In dai saboda son manzon Allah ne, na manzon Allah za ka ɗauka ka yi, ba kuma wanda ya isa ya irin nashi. Alama ta takwas daga cikin alamomin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta'azimuhu wa tawqiruhu wal adabu ma'ahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Girmama manzon Allah alaihi salatu wassalam, wa tawqiruhu, da mutunta manzon Allah, ya zama kana ganin mutunci da kwarjinin manzon Allah, ta yadda babu yadda za a zo maka wadda wani abu daga manzon Allah ya zama za ka iya watsi da abin, ko ka faɗa mai wata baƙan magana, ko ka yi izgili da abin da manzon Allah ya zo da shi. Kana ganin girman shi, kana ganin mutuncin manzon Allah da ƙimar shi. Wal adabu ma'ahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma kana ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kana ladabi wurin mu'amala da manzon Allah, kana ladabi lokacin da za ka yi mu'amala da maganganun manzon Allah, akwai ladabi a ciki. Idan za ka karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za ka karanta da ladabi da mutuntawa. Za ka ji an ce magabata ga yadda suke, ga yadda Imamu Malik yake yi idan zai ba da riwayar hadisi, ga irin shigar da yake yi, ga irin kayan da yake sawa idan zai yi majalisin hadisi. Duka wannan saboda mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu manzon Allah a raye, amma mutunta shi da kimanta shi. Har ya kasance Imamu Malik baya fita a Madina ya sa takalmi yayi yawo a Madina. Ce ba zai iya taka ƙasar da aka birna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ciki da takalmi a kafar shi ba, saboda mutuntawa da girmamawa. Wannan shine haƙiƙanin mutunta manzon Allah da haƙiƙanin girmama manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ba zo ana karanta ma hadisan manzon Allah kana kishin gida ba, ko kana harɗa da ƙafa, ko kana karanta hadisan manzon Allah kana wasa, kana dariya, kana abin da kaga dama, kuma ka rinka karanta hadisan manzon Allah kana izgili, kana wasa da su. Wannan babu mutuntawa, babu girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka manzon Allah ya fi kowa cancantar girmamawar mu da mutuntawar mu da kuma ladabi a lokacin da za mu mu'amalanci manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hatta kira da magana, Allah ya ce la taj'alu du'a annabiyyi bai da taj'alu du'a annabiyyi bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Kada ku sanya kiran da kuke ma manzon Allah kamar yadda za ku rinka kiran junanku. Ya zama akwai ladabi, akwai mutuntawa. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ka ɗaga sautinka sama ma da sautin manzan Allah, ka ɗaga ma manzan Allah sauti, ko ka mu'amalance shi mu'amala kamar yadda kake mu'amalan kowa ga magarin mutane. Wannan Allah ya ce in kuka yi haka an tahbata a'malukum, ayyukanku gaba ɗaya za su iya rushewa. Kai ta ibadar, kai ta komai, rashin ladabi ɗaya ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya rushe ma aikinka gaba ɗaya. Shine an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ballantana kuma ka zo kana faɗin maganganun banza da rashin ladabi da rashin mutunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka duk bala'in da ya shafi al'umma sun cancanci wannan bala'in, sun cancanci wannan musibin. Ba buƙatar mutane su zo su rinka tambaya in bala'i yayi bala'i suna cewa daga ina wannan bala'in. Kamar yadda Allah ya faɗa ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yaƙin Uhud. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Suke tambaya taya aka ci wannan galaba akan mu, taya aka samu wannan bala'in ya same mu. Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum, ko kuka ja, akwai abin da kuka yi yasa Allah ya muku haka. Aka kashe mutum 70, aka kaca-kaca, aka raunata mutane, aka zubar da jinin mutane saboda wata matsala guda ɗaya da ta faru a cikinsu. Na kuma ga irin waɗannan matsalolin na rashin mutunci da rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba ana maganar waɗanda suke yi da nufin ma suna yin rashin ladabin da manzon Allah ba. Mutum ya ɗauki hadisan manzon Allah ba a bakin komai ba, zai iya izgili, za a iya ce mai manzon Allah ya ce kaza ya ko a jikin shi ba abin da ya dame shi. Za a iya ce mai manzon Allah ya hana ko a jikin shi ba abin da ya dame shi, ya yi abin da ya ga dama. To ta yaya Allah ba zai saukar da alƙawarin shi a cikin al'umma ba, ko waɗanne irin al'umma ne kuwa? Da aka girmama manzon Allah da mutunta shi da ladabi da manzon Allah al'amari ne na wajibi, na dole, sannan kuma alama ce daga cikin alamomi da suke nuna cewa mutum yana son manzon Allah ɗin. Duk wanda ya nuna rashin girmamawa ko rashin ladabi ko rashin mutuntawa da ko da alama ko mi ƙanƙantar shi ga manzon Allah, wannan alama ce ta cewa baya son manzon Allah. Abu ne a cikin zuciyar shi sai ya bayyana a fili. Qad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi sudurihim akbar. Abu ne a cikin zuciya ya bayyana a baki, amma abin da yake ɓoye a cikin zuciyar ya fi ƙarfin abin da ya bayyana a bakin. Wa asasu ta'zimi lahu, ginshikin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine huwa tasdiquhu, shine gasgata manzon Allah. Dama ta nan ake fara rashin ladabi ga manzon Allah. A kawo abu a ce manzon Allah ya ce kaza, ya fara tunanin ya za a yi wannan abin a ce kuma ya yiwu, ya za a ce manzon Allah ya faɗi wannan. Daga wannan zai fara amfani da ƙwaƙwalwar shi ƙaryata wasu abubuwa. Ya za a ce wannan abin ya yiwu, ya za a faɗi wannan abin, ya fara aunawa da ƙwaƙwalwar shi. Shine cin karo, ƙaryata abin da ya zo daga manzon Allah shine abin da yake farawa. Ga abin ya zo, an yadda wannan abin ya inganta daga manzon Allah, to sai ya ci karo da ƙwaƙwalwar shi, sai ya ƙaryata abin. To sai kuma ya koma ya zai yi ya ƙaryata wannan abin da aka ce ya inganta, bai yadda da ma abin ingancin abin ba ne ai. Sai ya koma akan ingancin abin yake magana, amma asali me ya ƙaryata? Ya ƙaryata abin da manzon Allah ya faɗa ɗin ne. Sai ya ga kuma to a ina aka faɗa inda abin da na ƙaryata ɗin, sai ya ga abin da aka faɗa ɗin nan abu ne wanda al'ummar musulmi sun yi ittifaƙi akan ingancin shi.
To sai a koma kuma, to ya za a ƙaryata shi wannan abin da musulmi suka yi ittifaki akan ingancin shi? Kina asali mutum bai taɓa kaiwa wannan matakin sai ya fara ƙaryata maganar manzan Allah, sai ya ci karo da maganar manzan Allah a ƙwaƙwalwar shi, ya ƙaryata ta, ya ga abin ba zai yiwu ba. To yanzu ina za a samo ma wannan abin matsala? Sai a koma zuwa ga daga ina maganar ta zo, sai a diran ma wasu, a ce wane ne matsala, wane ne ya ƙirƙiro, ƙarya ne ma manzan Allah bai faɗa ba, wane ne maƙaryaci, wane ne kaza. To sai a koma ta nan, sai a maida al'amarin ya koma ta nan. Amma asasin shine ƙaryata manzan Allah a asali. Shi yasa asali tushen girmama manzan Allah da mutunta shi shine gasgata shi akan duk abin da ya faɗa. Wannan shine haƙiƙanin tasdiq ɗin, girmama wanda mutunta shi. Yasa babu wanda ya kai Abubakar radiyallahu anhu girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya a bayan ƙasa. Allah bai taɓa halittar wani mutum da yake girmama manzan Allah a bayan ƙasa kamar Abubakar ba. Shi yasa ba za ka taɓa jin a rayuwar Abubakar ko da guda ɗaya wani abu ya zo daga manzan Allah ya yi musun wannan abun ba. Ko me abinda kawai yake buƙata, in an zo an ce mai kaza, mutumin ka ya ce kaza, abinda zai tambaya shine me ya faɗa. In ya ce ya faɗa, ya ce in dai ya faɗa to haka ne, ko ya sani ko bai sani ba, ko ƙwaƙwalwar shi ta ɗauki abin ko bata ɗauka ba, abin da yake so ya tabbatar dai manzon Allah ya faɗa. In dai ya faɗa to ya yadda. Ƙololuwar girmamawa kenan da mutuntawa. Da haka wannan shine asasin girmama manzon Allah, gasgata shi, duk abin da ya zo da shi ka gasgata. Tasdiquhu fi ma akhbara shine rukuni na farko daga cikin rukunnan shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, shine ka gasgata shi akan duk abin da ya ba da labari. In ya ce ma a ƙarƙashin ƙasa akwai kaza, akwai kaza, ka yadda, sawa'un bincike ya tabbatar ko bai tabbatar ba. Don bai taɓa zuwa da abin da bincike tabbatar da kishiyar shi ba zai yiwu ba. Shi yasa waɗansu kuma suka gina imaninsu akan bincike na zamani, cewa idan aka ce an ce kaza, idan abin ya saba ma binciken zamani ba za su yadda ba. Wanda kowane zamani sai ka samu sun ci karo da wani abu na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga baya an wuce wannan karnin kuma wani binciken ya tabbatar da abin da ya saba ma wancan binciken na baya. Daga kowane zamani sai kaga waɗanda suka fito suna inkarin wani abu da manzon Allah ya zo da shi. Saboda me? Saboda ai malaman zamanin sun yi bincike, sun gano, scientist na wannan lokacin sun ce kaza ba zai yiwu ba. Sai an wuce kuma sai a zo a canza wannan tiyorin. Shi kenan su sun yi asara, sun ƙaryata manzon Allah, sun gazgata arna. Kuma abin ya zo kuma daga baya ya tabbata bayan sun riga su sun halaka sun wuce. To akwai irin waɗannan wanda in dai bincike na ilimi na science bai tabbatar ba, to su ma ba za su yadda ba. Ba zai yiwu kaza ya faru ba, ba zai yiwu ai ma mutum sihiri ba. Me yasa? Saboda ai science bai tabbatar da sihiri ba. Ba zai yiwu a ce kaza ba. Duk wani abu wanda ya zo da wannan sai su kore, sai su ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akai. Amma dai ba za su fito kai tsaye su ƙaryata manzon Allah ba, sai dai su ƙaryata wasu a cikin waɗanda suka naƙalto daga manzon Allah ɗin su ƙi karɓa. Amma asalin abin shine imanin su ga masu bincike ne na science, shine imanin su. In sun tabbatar, to in aya ta zo ta tabbatar za su yadda da ita, in hadisi ya zo ya tabbatar za su yadda da shi. Amma in sun kore, to in aya ta zo ko hadisi, to sunan fa ba za su karɓe ta ba, shi ma ba za su karɓe ta ba. Da wanda zai zo ya ƙaryata, wani ya zo yana ƙaryatawa cewa babu wani Yajuju da Majuju da za su bayyana, duk wannan ƙarya ce. Me yasa? Wai dalilin shi malami kuma wai na addini, wai dalilin shi yanzu bincike na science duk an ga duniya gaba ɗaya, an hasko da satellite, ba inda ba a gani, kuma ba a ga wasu halittu a wani wuri ba.
Da haka kenan wannan abin ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, tunda satellite ba ta iya gano inda wayannan halittun suke ba. Shi iya imanin shi kenan, ya yi imani da satellite, amma bai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, bai yi imani da hadisan da aka rawaito da littattafan malaman musulunci da suka rawaito amintattu masu addini ba. Duk ya ƙaryata su saboda me? Saboda satellite bata hasko mai ba. To duka wayannan suna nan wanda za su yi da'awar musulunci, amma aiki ɗaya zai nuna maka ba sa ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba sa mutunta manzon Allah, ba sa ladabi ga manzon Allah. Iya ladabin da za su iya mai, ba za su iya cewa shi ɗin ƙarya yake yi ba, sai dai su koma littattafan su ce littattafan ƙarya suke yi, Bukharin ƙarya ne, Muslim ɗin ƙarya ne, su ƙaryata littattafan, amma ba su iya fitowa kai tsaye su ce annabin da ya faɗa ba haka ba ne. Amma duka sun yadda babu wani littafi, babu wani magana da ake rawaito da tsari da bin diddigi da taka tsantsan da mutane amintattu kamar yadda aka rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya gaba ɗaya babu wannan abin da aka rawaito shi irin wannan riwaya a duniya babu. Amma shi za su ƙaryata saboda me? Saboda kawai wasu nazariyat ɗinsu da wasu falsafofinsu da wasu bincikensu. To wannan babu girmama manzon Allah, babu mutunta shi a ciki. Da haka asasin mutunta manzon Allah da girmama shi shine ka gasgata shi duk abin da ya faɗa. Duk abin da ya faɗa cewa kaza ne, ka yadda ka gasgata. Sannan kuma abu na biyu, wa ta'atuhu, kai mai da'a. In ya ce ayi ayi, in ya ce ka a bari a bari. Sannan abu na uku, wa ta'adduba ma'ahu, yi mai ladabi. Shine asasin girmamawa. In dai ba za ka yi wannan ba, to baka girmama manzon Allah. Faman aqalla bi zalika, duk wanda ya keta wayannan abubuwan da aka lissafa, lam yu'azzimhu, to wannan baya girmama manzon Allah. Ko da yayi da'awar shi mai girmama manzon Allah ne, to wannan da'awa ce ta ƙarya. Wal ikhlalu ya'ti min amrayn, ana samun keta girmama manzon Allah ne ta ɓangarori guda biyu, ta hanyar abubuwa guda biyu. Awwaluhuma, abu na farko shine aljafa'u wat tafriq, jafa'i da kuma sakaci dangane da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mutum ya rinka faɗan maganganu na banza, maganganu na rashin ladabi, maganganu na ƙasƙanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine jafa'i. Matsayin da Allah ya ce a kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka kasa kai manzon Allah, ka kasa bashi wannan matsayin. Wannan shine tafriqi. Ka kasa sauke iya haƙƙin da aka ɗora maka. To wannan ɓangare na farko kenan a ɓangaren haƙƙoƙin manzon Allah. Ana samun matsala ta wannan ɓangaren, wayanda suka kasa kai manzon Allah matsayin da ya kamata a kai shi. Katta'ani fi sidqihi, kamar wanda suke suka akan gaskiyar manzon Allah, wa amanatihi, da amanar manzon Allah, wa adamu ta'addubi ma'a sunnatihi, da kuma rashin ladabi ga sunnar Manzon Allah, a rinka faɗarta yadda aka ga dama, a rinka fassara ta yadda aka ga dama, ba tare da ladabi ba, ba tare da mutuntawa ba. To wannan duka yana cikin rashin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa tarku salati was salami alaihi hina yuzkar, da kuma kin yin salati da sallama ga manzon Allah lokacin da aka ambace shi. Duka wannan yana cikin rashin nuna rashin girmamawa, sakaci da kuma jafa'i ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wal istihanatu bi hadihi wa sunnatihi, da kuma raina shiriyar manzon Allah da kuma sunnar Manzon Allah. Mutum ya ga bai ganin ta a bakin komai, bai ganin darajarta. Duka wannan yana daga cikin jafa'i da kuma tafriɗi a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa qillatul mubalatu biha, da kuma nuna halin ko in kula da sunnar Manzon Allah din. Wani malami ne ma na addini, amma rabon da ya ɗauki littafi na sunnar Manzon Allah ya karanta ya manta, saboda nuna halin ko in kula. Ya ce shi malami ne, amma bai taɓa karanta Sahihul Bukhari ba, Malami ne amma bai taɓa karanta Sahihu Muslim ko ɗaya daga cikin kutubus sitta ba, ko wani littafi daga cikin littattafan hadisi na manzon Allah da sunan malinta. Wannan jafa'i ne ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko karantawa na albarka na neman tabarrukin abin da yake ciki, ka karanta sunnar Manzon Allah din, ka karanta asanid, ka ga rijalul isnad, ko dan wannan kadai, ba dan ma wani abu ba, a ce kana karanta wani abu na sunnar Manzon Allah amma ka watsar da shi, ba abin da ya dame ka da wannan, wannan jafa'i ne ga sunnar Manzon Allah. Wa adamu muzakarati sunnatihi, da kuma rashin muzakara da muraja'ar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka wannan yana cikin jafa'i da tafriqi. Haka akwai wanda su rashin girmama manzon Allah su ta wannan ɓangaren zai zo. Wal amru al akhar, ɓangare na biyu kuma, wayanda su kuma suke da ɓangaren rashin girmama manzon Allah, ya'ti minhu al-ikhlalu bi ta'zimihi, suna samun baraka ne ta ɓangaren rashin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine a ɓangaren al-ghuluw fihi, su kuma masu wuce gona da iri a matsayin manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa raf'ihi fawqa martabatihi, da ɗaga manzon Allah su wuce shi da matsayin da Allah ya aje shi. Wayancan sun kasa kai shi matsayin da Allah ya bashi, wayannan kuma sun wuce da shi daga matsayin da Allah ya aje shi. Kal i'tiqadi annahu ya'lamu al-ghaiba mutlaqan, kaman da awar mutun ya kudirta cewa ai manzon Allah ya san gaibu, ya da'awar cewa manzon Allah ya san gaibu, wannan wuce gona da iri ne akan haƙƙin manzon Allah. Wanda ya da'awar cewa manzon Allah ya san gaibu, wannan ƙarya ce. Allah ya ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Wannan duka gaibu, sanin gaibu na Allah ne. Abin da ya sanar da wani ya tashi daga gaibu. Wa ce manzon Allah ya san duk abin da yake cikin lauhil mahfuz, ya san gaibin kenan. Kamar duk abin da yake cikin lauhil mahfuz shine duk abin da zai faru. Wannan duka wuce gona da iri ne akan haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aw anna wujudahu sabiqun li hadha alalam, ko kuma cewa wai manzon Allah an samar da shi tun kafin a halicci halittu, aka halicci manzon Allah. Wannan ƙarya ce. Allah ya faɗa mana wa ya fara halitta a cikin ‘yan adam. Allah ya faɗa mana nasabar da ya fitar da dukkan annabawa daga cikinta. Ta yaya za ka ce an haifi, an halicce shi ne sai aka sake ɗauko shi, sai aka dawo da shi cikin mahaifa, sai aka sa shi? Duka wannan da'awa ce ta ƙarya wadda babu dalili, ta ci karo da abin da Allah da manzon Allah suka tabbatar a Ƙur'ani da Sunna. Wa anna min nurihi khuliqal kaunu kulluhu, ko kuma masu cewa ai daga hasken manzon Allah ne aka ɗebo sai aka halicci dukkan halittu gaba ɗaya daga cikin hasken shi. Duka wannan ƙarya ce. Allah ya faɗa mana da me ya halicci ɗan adam, ya faɗa mana da me ya halicci sama da ƙasa, a ya ya halicce su, a kwana nawa ya halicce su, duk yayi mana bayani a Ƙur'ani. Sai ka yi ƙarya ka saboda kana so ka nuna girman manzon Allah, sai ka ɗauko wani abu wanda Allah bai ce ba ka danganta shi da shi, da wannan ne za a girmama shi. Ila ghairi zalika min al-i'tiqadat al-batila, da wasu ma daga cikin aqidu na ƙarya waɗanda ake ƙirƙirowa a danganta ma manzon Allah, allati lam tarid fi kitabin wala sunnatin, wanda babu su a Qur'ani, babu su a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ƙirƙire-ƙirƙire ne kawai na mutane da suke ƙirƙirowa a ce manzon Allah kaza ne, manzon Allah kaza ne, manzon Allah haske ne, aka halicce shi haske, daga nan aka yi kaza, ko duka wannan abu ne wanda yake ma anzalallahu bihi min sultan. In Allah ya san wannan falala ce, wannan daraja ce, kuma haka abin yake, sai ya ƙi faɗa mana a Ƙur'ani. Sai kuma manzon Allah shi ma ɗin ya san haka, kuma ya san wannan falala ce, sai ya ƙi faɗa mana a ingantattun hadisi. Sai kawai wani ya zo ya ƙirƙiro shi ya zo ya faɗa. Mana Allah ya ɓoye wani matsayi na manzan Allah, ko shi manzan Allah da kanshi ya ɓoye wani matsayi nashi, ya ƙi ma mutane bayani, sai wasu ne suka zo suka gano. Wannan duka labari ne kawai. Daga mutum ya tsayar da manzan Allah a matsayin da Allah ya aje shi. Ba inda aka yabi manzan Allah a duniya fiye da irin yadda Allah ya yabe shi a cikin Alƙur'ani.
Ba wani abu da manzon Allah da Allah bai tsarkake a Ƙur'ani ba, ya tsarkake jin shi, ganin shi, zuciyar shi, jikin shi da ɗabi'un shi, komai Allah ya yaba. To kai sai ka ce sai naka ya fi na ya wuce na Allah. Da haka ka tsaya iya yadda Allah ya tsayar da shi. Bawa ne kuma manzo ne na Allah. Mutum ne shi, amma Allah ya zaɓe shi ya mai da shi manzo daga cikin mutane. Ba abin da ya fitar da shi daga kasancewar shi mutum. Ba wata halitta da aka yi mai daban saɓanin halittar da aka halicci mutane da shi. Amma kuma a cikin mutanen babu wani wanda ya kai shi. Ka tsaya iya nan yadda Allah ya aje shi. Da haka babu jafa'i da tafriɗi, sannan kuma babu guluwi da ifratsi a ciki. Da haka alama daga cikin alamomi na ƙaunar manzon Allah, aga kana girmama manzon Allah, kana mutunta shi, kuma kana ladabi a wurin mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka faɗa wancan ɓangaren na farko ba, ba kuma ka faɗa ɓangare na biyu ba. Da haka wannan shine abin da ake nufi da wannan alamar ta takwas. Za mu tsaya a wannan alamar kenan. Akwai sauran alamomi guda biyu da suka rage, alama ta 9 da ta 10. Za mu tashi a kansu insha Allah ta'ala darasi mai zuwa. Da haka wayannan alamomin, kamar yadda malam ya faɗa a farko, alamomi ne da mutum zai iya aunawa da kanshi ya gane cewa yana son manzon Allah ko baya so. Sannan kuma alamomi ne da zai iya gane cewa duk wanda ya da'awar yana son manzon Allah zai iya gane da gaske ne yana son manzon Allah ɗin ko baya so. Wayannan su ne alamomin guda 10 ne malam ya kawo a nan. Da haka za mu tashi akan alama ta 9 insha Allah ta'ala. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubbu man yuhibbuk wa hubbu kulli amalin yuqarribuna ila hubbika ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.